Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum, ga kanun labaran. 'Yan bindiga sun koma karɓar dafaffen abinci a matsayin kuɗin fansa. Rundunar Tsaron Najeriya ta ce an kashe 'yan bindiga 32 a wasu hare-haren da ta kai kan maharan da suke tserewa daga Zamfara zuwa jihar Neja. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya gaza cika alkawarin da ya ɗauka na ƙara yawan kuɗaɗe da zai kashe a fannin ilimi. Ana zargin wasu ma'aurata da sayar da sirrukan nukiliyar Amurka. An soma shari'a da wasu mutane guda 14 da ake tuhuma da sa hannu a cikin kisan tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso. Rundunar Tsaron Najeriya ta ce an kashe 'yan bindiga 32 a wasu hare-haren da ta kai kan maharan da ke tserewa Zamfara zuwa cikin jihar Neja. Wata jaridar Najeriya ta kuma ruwaito cewa an kashe 'yan bindigar ne bayan harin da suka kai a shingen binciken jami'an tsaro da sanadin rayukan 'yan sanda guda biyar. Lamarin ya faru ne a yankin Bango Gari da ke ƙaramar hukumar Rafi ta jihar. Majiyar tsaro ta tabbatar wa manema labarai cewa maharan da ke tserewa Zamfara saboda tsananin hare-hare na tada zaune tsaye a yankunan Neja. Gungun maharan da ke ɗauke da manyan makamai, ciki har da roka, na tserewa maɓoyarsu da ke Danjibga da Manhaye na ƙaramar hukumar Tsafe da ke Zamfara. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya gaza cika alkawarin da ya ɗauka na ƙara yawan kuɗaɗe da zai kashe a fannin ilimi da kashi 50 cikin ɗari nan da shekara 2 masu zuwa, kamar yadda bayanan kasafin kuɗin shekarar 2022 da ya gabatar wa majalisar ke tabbatarwa. Buhari ya alƙawarta haka ne lokacin taron ilimi na duniya da aka gudanar a London. A lokacin taron, Shugaba Muhammadu Buhari ya bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen sanar da alƙawuran inganta fannin ilimi da ƙarin kuɗaɗen da ake warewa. Masu sharhi kan kasafin 2022 na cewa Shugaba Buhari ya warewa fannin ilimi biliyoyin kuɗaɗe, ciki har da kuɗaɗen da aka warewa UBEC su ma biliyoyi cikin kasafin na 16 da ya gabatarwa majalisa. Wannan na nufin ɓangaren ilimi an ware masa kashi 5.3 cikin ɗari, wanda ke nuna an sake samun koma baya idan aka kwatanta da kashi 5.6 cikin ɗari na kasafin 2021. Ana zargin wasu ma'aurata da sayar da sirrukan nukiliyar ƙasar Amurka. An kama wani injiniyan rundunar sojin Amurka da mai ɗakinsa bisa zargin da yunƙurin sayar da sirrukan nukiliya ga wata ƙasa. An kama Jonathan Toebbe da matarsa Daniya ne a West Virginia, kamar yadda Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta sanar. Rahotanni na cewa Mr. Toebbe ya kai wasu tarin katuna masu ƙunshe da muhimman bayanan sirri wani wuri na musamman da aka tsara. Ya ɓoye su ne cikin wani kwalin cingam can ƙasa kuma ya sake turmutsa su a wani gwangwanin bota da zummar idan ya je abokan harkar tasa za su ba shi dala 100,000. Abunka da rashin sani, ashe mutumin wanda suka so su yi harƙallar tare da shi, ma'aikacin hukumar binciken laifuka ce ta Amurka, wato FBI. An soma shari'ar wasu mutane 14 da ake tuhuma da hannu a cikin kisan tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso, Thomas Sankara, shekaru 34 da suka gabata. Marigayi Sankara ya kawo sauye-sauyen gurguzu kuma fitacce mai aƙidar kasancewar Afirka a dunƙule ne. A watan Oktobar shekarar 1987 ne aka harbe shi a lokacin juyin mulkin sojoji, wanda abokinsa Blaise Compaoré ya hau kan mulki.
A jawabin da ta yi wajen kotu, matarsa Mrs. Sankara, Mariam, ta nuna rashin jin daɗi game da rashin bayanai Mrs. Compaore. A watan Afrilun da ya gabata ne wata kotun soja ta zargi Mrs. Compaore da hannu a kisan marigayi Thomas Sankara. Yana gudun hijira a ƙasar Cote d'Ivoire kuma ya musanta zargin da ake yi masa kuma ya ƙi gurfana a gaban kotu. 'Yan bindiga na karɓar dafaffen abinci a matsayin kuɗin fansa. Yanzu haka 'yan ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna a Najeriya sun buƙaci a riƙa ba su dafaffen abinci a matsayin kuɗin fansa kafin sakin mutanen da suka yi garkuwa da su. Rahotanni na cewa 'yan bindigar sun janye daga ƙaddamar da hare-hare kan garuruwan jihar tun bayan da gwamnati ta haramta cin kasuwannin mako a ƙauyukan Birnin Gwari. Babangida Yaro ya shaidawa jarida cewa tun lokacin da gwamnati ta haramta cin kasuwanni, 'yan bindigar ke neman a riƙa ba su dafaffen abinci a duk lokacin da suka sace mutum. Yaro ya ƙara da cewa matakin hana sayar da man fetur a yankin shi ma ya taimaka wajen taƙaita zirga-zirga. A cewarsa, an samu ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya a ƙauyukan Damari da Kuyello da Kutemashi saboda 'yan bindigar sun daina ƙaddamar da farmaki, yayin da suka tare a daji suna ƙwace dafaffen abinci hatta daga hannun masu sayar da abinci.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.